Da cewa kakar tana kwance a cikin wani falo akan wani bargo. So kuma a daidai wannan lokacin sai ta ce wa kakar wai ta ba ta aron toci a ta je ta duba wasu awakai da take tsammanin ba su da lafiya. So ta je ta duba, ta karɓi tocin babba haka a hannu, da ta je ta duba ta ga awakin lafiyar su kalau, sai ta dawo mata da tocin. Akwai abubuwan da ana nuna mata. Na farko dai kakar ta a lahira in ta samu rahamar Allah ne. Na biyu kuma ana nuna mata cewa a kakar ta akwai abubuwan da ta gina na alkhairi wanda yanzu ya biyo tsatsanta, akwai abubuwan da za su samu wanda ba ƙarfin ƙoƙarinsu ba ne, ba addu'arsu ba ne, a addu'ar kakacce da ginin alkhairin da kakar ta yanzu zai same su.
Wannan akwai ya sa ta.
Wannan shi ne. Kun san akwai abubuwan da yakan samun ɗa, yakan samun jika, kuma ba wai ɗan shi ya yi ƙoƙarin addu'ar ba ko jikan shi ya yi ƙoƙarin abin da ya yi ƙoƙari ba, a kakanninsa ne suka yi wannan dashen alkhairi, shi kuma zai girba insha Allah. Hajiya, ki dan fita da yarinyar nan, zaki ji ta waje.